Buhari Lawali.
Ya wakilto ni.
To.
Wajen Sa'idu mai shi.
To.
Kai an kusan mashi mata da alƙawarin bashi mai suna Amina.
To, masha Allah, to na bashi.
To na karɓar
bisa sunnan manzo Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam.
Ɗaya daga cikin sigar da aka gudanar kenan wajen ɗaurin auren 'ya'yan jami'in hulɗa da jama'a na hukumar bayar da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Alhaji Ismaila Labaran Dashi. An dai ɗaura auren Amina Ismaila da na Ummul Hairi Ismaila Labaran Dashi bayan biyan sadaki naira 50,000 50,000. Malamin da ya jagoranci addu'ar ɗaurin auren ya roki Allah Subhanahu wa ta'ala ya albarkaci auren ya kuma ba su zuriya ɗayyiba.
Alhamdulillahi allazi halala nikaha wa harrama zina wala nikaha illa bi waliyyin wa sadakin wa shahidai adlan, fa in lam yashhida fil aqdi fala yabni biha.
Dandazon jama'a ne 'yan uwa da abokan arziki suka halarci ɗaurin auren, inda wasu daga cikin mahaifan amaren suka hori ma'auratan da su tabbatar sun gudanar da rayuwarsu ta aure kamar yadda addinin Musulunci ya tanada.
Muna kyautata son cewa yarinya ta samu kyakkyawan tarbiyya, kuma insha Allah za ta biyayya kamar yadda Musulunci ya yi umarni a kai.
Muna mu Allah maɗaukin sarki godiya da ya gwada mana wannan rana, kuma muna murna, muna taya ma'aurata niyya abin nan murna ta wannan aure da aka yi. Allah ya sanya mashi albarka.
Mahaifin amaren, Alhaji Ismaila Labaran Dashi, ya gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna masa wannan ranar.
Da yake shine ‘ya'ya na farko da na fara aurawa wanda na haifa, kuma na yi na wasu, amma dai Allah ya hukunci in na sai wannan. Kuma godiya Allah maraukin sarki shine yaran nan Allah ya taimake ni na ba su tarbiyya har aka kawo wannan bagire na aurar da su. Don haka daga tarbiyya ta addini da kuma ta zamantakewa.
Ɗaya daga cikin angayen, Buhari Lawali, ya gode ma duk waɗanda suka taya su murna.
Na riga na saka tsoron Allah a cikin zuciyata, farkon abin da zan yi kenan, domin shine ginshikin da zai sa in iya sauke dukkan wani haƙƙi da ya rataya a kaina. Duk wani kuduri da zan yi, matuƙar ban sa tsoron Allah a ciki ba, to ba zan samu damar sauke haƙƙin da yake a kaina ba.
Tuni dai amaren suka tare gidajen angayensu. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.